Saƙon da IBB ya tura wa mutanen arewacin Najeriya, na fahimci abu guda takwas saƙon da ya tura wa mutanen arewacin Najeriya. Na farko, a cikin maganar IBB ya yi maganar unity, haɗin kai. Idan kuka iya tunawa, mutanen arewacin Najeriya kansu ya rarrabu, ba kamar da ba. Politically, a siyasance, da idan kuka iya tunawa muna tafiya a magana ɗaya, yawunmu yana tafiya ɗaya, shi yasa ake tsoron mu, shi yasa duk wanda muka zaɓa shi yake cin zaɓe. Amma yanzu kanmu ya rabu. Wannan Okolomo ya raba kanmu. Za ku ga mutane akwai wanda suke goyon bayan Bola Ahmed Tinubu, akwai wanda suke goyon bayan Obidient. Wannan ya nuna rabin kai ne. Shi kuma ba a cin ka da nasara, an fi cin ka da nasara idan kanka ba haɗe yake ba. You understand? Ana cin, yanzu za a ci ku da nasara. Misali, kamar a gidanku kuna da mama guda biyu, you understand, maza guda biyar, kowa biyu mamansu daban, uku mamansu daban. You understand? Idan kansu ba haɗe yake ba, to za a ci ku da nasara. To haka abun yake. So IBB ya fahimci cewa abin da muka rasa shine yadda da lokacin da suke shugabanci, first abin da suka yi ƙoƙari suka yi creating shine haɗin kai. Sojoji ne, malamai ne, manya ne, dukka kansu a haɗe yake saboda sun haɗa kan arewacin Najeriya, the whole 19 northern state. Amma yanzu ba haka ba ne, babu haɗin kai. So ya gano cewa babu haɗin kai, shi yasa yake emphasizing, yake ta nanata maganan haɗin kai, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu. Wato in kun haɗa kanku ku zaɓi naku, saboda ya fahimci zaɓen 2027 is about ɓangaranci. Ya fahimta, shi yasa ya turo wannan saƙo. Wannan na farko kenan. Na biyu, ya yi maganan cewa babban farin cikinsa kuma abin alfaharinsa shine na ɗauko birnin tarayya daga Lagos ya kai ta Abuja. Wannan alhamdulillah ya ce, ya ce wannan abun yana alfahari da shi da tutiya cewa ya kawo shi kusan inda arewacin Najeriya, wacce kusa da arewacin Najeriya. Ya ce inda bai ɗauko shi daga Lagos ya kawo shi kusa da arewacin Najeriya ba, ya ce da arewacin Najeriya is no more. Da arewacin Najeriya yanzu ba a magananta. Yanzu da arewacin Najeriya ba arewacin Najeriya ba ne. Ya ce amma alhamdulillah a lokacinsa ne suka ɗauko suka kawo shi birnin tarayya. So kun ga wannan maganan da ya yi ɗin nan magana ne sai mai zurfin tunani, sai mai hankali. Ya fahimci cewa now the Lagos is the central agenda, kuma ya fahimci cewa ɗauke abubuwan da ake yi a birnin tarayya irin su BOA, FAAN, NIMASA, CBN da aka kai headquarter aka ɗauke aka kai Lagos ba tare da constitutional amendment ba ko debate a National Assembly. Hakan yana maganin cewa za a iya ɗauke birnin tarayya a kai shi Lagos. Abubuwan da ake ɗaukewa irin su Nigeria Police Academy Wudil aka raba biyu aka kai Ogun State, irin su Depot aka raba uku aka kai kudancin Najeriya, irin su Nigeria College of Aviation aka raba shida aka kai kudancin Najeriya. Suna ganin cin amanan da ake yi, ba a ɗauko na kudu, ana ɗauke na arewa ana kaiwa kudu. So IBB yana ganin duk abin da yake faruwa, ya tura mana saƙo cewa mun fahimci cewa fa sai mun haɗa kai ne. In ba mu haɗa kai ba, in kanmu a rabe yake, to za a ci mu da yaƙi. Allah ya sa mu dace. Na uku, ya yi maganin cewa, ya ce manyan mutane, 'yan siyasa da kuma manyan shugabanni da kuma malamai suna mutuwa. Ya ce yanzu, wato abin da yake nufi da wannan maganar "elders are dying", ya ce including politicians and sheikhs suna mutuwa a yankin. So yana nufin cewa a yanzu dai babu mai faɗa a ji a wannan yankin. Yana nufin cewa da manya-manyan malamai irin su Sheikh Jafar, irin su Albanin Zaria, irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, irin su Ɗahiru Bauchi, manya-manyan irin wayannan malamai ɗin suna faɗa a ji. Duk lokacin da suka yi magana ana saurara. Irin su Buhari, you understand, manya-manyan mutane sun yi magana. To yanzu tunda Buhari da manya-manyan malaman nan suka mutu, babu wani wanda zai yi magana a ji shi. A arewacin Najeriya ba wanda yake commanding respect, wanda zai yi magana za a ga maganar shi ya zama na oh gaba ɗaya an haɗa kai an saurare shi, babu shi. To shi yasa aka samu rarrabuwan kai. You understand? So yana isar mana da saƙo cewa tunda elders suna mutuwa, to fa sai mun haɗa kai. Idan ba mu haɗa kai ba, to akwai matsala, akwai damuwa. Za a wargaza mu, za a ci gaba da mulkan mu, ba za mu haɗa kai ba. You understand? So yana nufin cewa mutanen kudancin Najeriya su ci gaba da mulki. Idan ba mu haɗa kai ba, ba za mu yi mulki ba. Shine abin da yake nufin cewa mu haɗa kai, manyan mu suna mutuwa, malamai suna mutuwa, sarakuna suna mutuwa. Da ya ce sai mun haɗa kai, in ba mu haɗa kai ba akwai damuwa. So wannan saƙon ba ƙaramin saƙo ba ne IBB yayi. Wannan na uku kenan. Na huɗu, ya ce dawo da birnin tarayya Abuja. Wannan abun alfaharin shi ne kuma alhamdulillah. So birnin tarayya yana kusa da Abuja. So yanzu birnin tarayya is more closer to northern Nigeria than any other region. So wannan abun alfahari ne. Yanzu imagine a ce an kai birnin tarayya Lagos. Ai ka shiga uku. So wannan yana so ya nuna maka cewa ɗaya daga cikin aikin da ya yi Wanda ya sama mana 'yanci, wanda ya zama na cewa da birnin tarayya yana kusa da mu, 'yanci ne ya sama mana. A can lokacin da suke mulki ƙabilanci ake yi, amma ba ku sani ba ne. To wannan abun da za mu ce sai dai Allah ya saka mishi da alheri. Kuma a nan ya yi maganar cewa fa yana tunanin ba zai wuce wannan shekaran ba, zai iya mutuwa. To mu dai ka sauke nauyinka, sai dai mu ce Allah maka albarka, IBB. Na biyar ko na shida, ya yi maganar protect the dignity of the North. Ku kare mutuncin arewacin Najeriya. Me yake nufi da mu kare mutunci? Idan kai, ta yaya za ka yi protecting dignity naka? Na farko sai ka yi respecting kanka. Na biyu sai ka girmama kanka. Na biyu, kar ka yadda a saida ka. Kar ka yadda kuma ka ɗauko kwangila ka saida mutanen yankinka. Wannan shine yake cewa protect the dignity of the North. Mu kare mutuncin arewacin Najeriya. Ɗan arewa ba a san shi da bara ba, ba a san shi da roƙo ba, ba a san shi da siyan shi lokacin zaɓe a karɓi kuɗi a siye shi ya saida mutanen shi ba. So dan Allah 2027 IBB saƙon da ya tuna ya tura mana mu yi amfani da shi. Wannan na biyar kenan. Na shida, ya yi magana haɗin kai. So haɗin kai, abin da yake nufi cewa ba don kuma ba yake ta emphasizing akan haɗin kai shine ku zaɓi naku 2027. Saboda ya fahimci zaɓen 2027 is more of regional politics. Ana so a nuna ƙarfin tutiyan yanki ne a 2027. So yana tura saƙo cewa 2027 'yan arewacin Najeriya ku zaɓi naku. Shine saƙon main target abin da shi IBB yake nufi kenan, ku zaɓi naku. So maganan da ya ce a lokacin su they did everything during their time to make sure that sun yi protecting North. Ta yaya suka yi protecting North? Shine sun riƙe komai. You understand? A lokacin su ne za ka gani IBB ya gama mulki ya ba Abacha. You understand? Saboda suna da yawa a soja, su kowa yawa, suna da haɗin kai. Ba sa cin, you understand? In northern lokacin northern military sun haɗa kansu sosai. So wato abin da yake nufin cewa mu haɗa kanmu. Mu haɗa kanmu. Idan ba mu haɗa kanmu ba akwai matsala. Allah ya taimake mu.